To alhamdulillah jama'a, gwamnatin Iraki tana samun matsin lamba ga ƙasar American da kuma manya-manyan munafukan ƙasashen Larabawa akan cewa dole ne su tilasta wa 'yan gwagwarmaya su ajiye makamansu ko kuma su yaƙe su. Wato ai wannan aka fitar da sanarwa daga a ƙasar Iraki akan cewa duk wasu ƙungiyoyi wanda suke ƙasar Iraki ya zama lazim su ajiye makamansu, gwamnati ce kaɗai za ta riƙe makamai, idan ko ba su ajiye ba za a farmake su. Ka ji wani sabon abu fa. Wannan dai umarnin sun same shi daga ƙasar Amerika ne, kuma daman su idan suka tabbatar da cewa suna da wani shiri a ƙasa ko kuma suna da wani shirin mugunta a ƙasa, to suka tabbatar da cewa akwai wata ƙungiya da take so ta zame musu barazana, to za su tilasta shugaban ƙasa ne ko kuma su tilasta 'yan ƙasa wajen yadda za a su ajiye makamansu ko kuma a fitar da yaƙi a tsakaninsu, kamar yadda suka so su yi a Labanan, wanda har yanzu sama da shekara da shekaru umartar gwamnatin Labanan ake akan cewa su ajiye makamansu, ko kuma ce dakarunmu na Labanan su ajiye makamansu, wanda abin ya ci tara har yanzu. Har yanzu kuma a Falastin ma haka ake fama, amma yanzu gabaki ɗaya sun jiyo hankalinsu ƙasar Iraki. Dama mun gaya muku cewa a yanzu babu wata ƙasa da take kansu, take gabansu, kuma suke so su yi amfani da ita, suke so su jawo yaƙi a cikinta saboda muradin ƙasar Amerika, ko kuma suna ganin cewa za su iya samun nasarar kutse cikin Jamhuriyar Musulunci irin ina, irin Iraki, kuma ba za su taɓa samun shiga, ko kuma da a ce gwamnatin Iraki ce ita kaɗai za su iya ƙulla komai. To ba abin da suke tsoro, ba gwamnatin Irakin ake tsoro ba, ba abin da ake tsoro irin makawamai da suke cikin Iraki. Ba abin da ake tsoro saboda ƙarfinsu da kuma yawansu da kuma makamansu, wanda a taƙaice da zan iya gaya muku cewa wannan gwamnatin Iraki kamar tana ɓata bakinta ne, abin da ba za ta iya ba, dan ita da kanta yanzu an ce ta tunkara ta yi, ba za ta iya ba saboda ƙarfin da suke da da kuma makaman da suke da da kuma yawan da suke da, ba za ta iya ba. Amma dai cikin ikon Allah yau mun ga Janar Qanit, wato shugaban yan gwagwarmaya na yankin Larabawa gabaki ɗaya. Shi shugaba ne na yan gwagwarmaya gabaki ɗaya. Yana da, in ce yan gwagwarmaya, duk wasu yan gwagwarmaya irin su Yemen, su Lebanon da su Palestine da dai sauransu, duk da su Syria, duk inda yan gwagwarmaya suke, to shi shugaba ne a wajen su, wato Janar Qanit. An ga ya kai ziyara ƙasar Iraki kuma ya zauna da duka bangarori, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren makawamai. Amma mun tabbatar da cewa wannan abin da ya ƙasar America ce ta tilasta shi, ko kuma ce ta sa shi, idan kuma bai yi ba, ko kuma idan kuma bai yi ba, su jawo yaƙi da zumma za su taya sa, ko kuma ce za su ba su kariya, musamman su ƙasashen Larabawan da kuma ƙasar American su haɗu wajen dayan da suke so su yaƙi da suke so su yaƙi wa'annan makawaman, wanda kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne muddin akwai Jamhuriyar Musulunci, tunda Jamhuriyar Musulunci tana bakin boda kuma tana iyaka. In ba a yi wasa ba ma Jamhuriyar Musulunci da yanayin ƙarfin su da kuma yanayin yawan su da kuma yanayin yadda 'yan ƙasar suka miƙa wuya ga baki ɗaya a gwagwarmaya, don su ba su yarda da gwamnatin ba, ba su yarda ba da tsarin gwamnatin ba. Saboda mi? Saboda sun tabbatar da cewa muradi ne na American da kuma muradi na Yahudawa. Sai yasa dai kawai an ɗaura ne a bisa ƙasar American tana da ƙarfi a duniya, kuma a yanzu idan wa'annan suka matsa cewa sai an ajiye fa, to za a iya kifar da gwamnatin ga baki ɗaya, amma riƙe gwamnatin ƙasar a riƙe ta kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta yi. To dai wannan wani salon fitar da wata sabuwar masifa ce a Iraki, wanda suna ganin cewa ba abin da ya rage yanzu illa iyaka su kullo wata masifar yadda za su ɗauke hankalin duniya, ko kuma ce su ƙara jawo masifa a ƙasar Iraki, a zo a yi ta kashe-kashe tsakanin gwamnatin da kuma su 'yan gwagwarmaya. Dai da dai mun san gwamnatin Iraki ba za ta yi wannan ba, kawai dai tana bin Trump da to ne, saboda tana bin sa da to ne da kuma dai kawai ana dai bin sa da toto ne, a kamar da yanda gwamnatin Lebanon ma bata iya komai ba, shi ma ba zai iya yin komai ba, kawai dai ana dai bin su da toto ne. Idan kuma suka matsa ya ce zai yi, to sun tabbatar da cewa ma za a iya mutsukar da shi amma gama da shi cikin lokaci ɗaya. Yanzu dai abin da yake hankalin yake kansu gabaki ɗaya ba komai ba ne irin matsantawa gwamnatin Iraki da cewa lalle ilalla mukawamai sun aje makamansu, lalle ilalla sai gwamnati ce kadai za ta riƙe makamai, babu wani abin da zai raka. Kuma duk duniya kowa san da cewa in dai aka ce gwamnati ce kadai fa, to tamkar American ce take mulkin ƙasar, kuma tamkar ƙasar mamaya ce take mulkin ƙasar. Za a iya yin komai kamar yadda aka ga dama, kamar yadda ake yi a Jordan, ake yi a Lebanon a wasu bangarori, kamar yadda ake komai a matsayin dai kawai hoto ce ƙasar gwamnatin sai yadda aka yi ta. Kuma mun tabbatar da cewa 'yan ƙasar ba za su bari ba, kuma ba za su amince ba, kuma ba za su zuba ido ba. Idan ma abin ya ci tura fa, za ku iya ji an ce ma an juya ƙasar gabaki ɗaya ta koma hannun mukawamai. To Allah.
Martanin shugaba Trump na Amurka bayan da aka yi smuggling ɗin shi daga filin tashi da saukan jirage na birnin Ankara na ƙasar Turkiya a wani mota ko wani akwati na ɗaukan abinci da safaran kaya a filin jirgi. Shugaba Trump na Amurka ya ce, "Ba ni da zaɓi Sai illa abin da hukumomin tsaro na sirri na Amurka suka ce da sojojin Amurka. Rahotanni ya zo cewa ana barazana da rayuwana. Kun san cewa ba wani shugaban Amurka a tarihi da ya yi abubuwan alheri wanda Amurka ke so da ya wuce ni. To saboda haka ana mun barazana da rayuwa. Iran na neman ta kashe ni. Iran na neman ta ɗau rayuwana. Iran na neman duk yadda za ta yi ta gabana duniya. Ba ni da zaɓi, dole abin da hukumomin tsaro suka ce shi zan yi. Shine martanin shugaba Trump na Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ƙi yadda ya magana da 'yan jarida. Mai magana da yawun White House ta ƙi yadda ta magana da 'yan jarida, shi kaɗai ya magana da su. In ba ku manta ba, bayanai sun tabbatar da irin yadda aka yi smuggling ɗin shugaba Trump ɗin na Amurka a wani akwati na musamman na ɗaukan abinci ko kaya, aka ɓoye shi. Bayan ya gama gaisawa da shugabannin Turkiya, sai aka yi kamar jirgin ya shiga ya tafi, ashe an canza jirgin, aka fito da shi ta ƙasa, ta ƙasan jirgin aka fito da shi, aka sa shi a wannan motan na ɗaukan abinci, wannan akwatin aka tafi da shi, aka sa shi a wani ƙaramin jirgi. To yanzu duniya fa ta ɗau zafi, ana ganin duk girman Amurka, duk tsaron Amurka, duk makaman Amurka, amma Iran na barazana da shugaban Amurka, duk inda ya je baya cikin kwanciyar hankali. Ma'aikata alheri yana biyo mutum. Shugaba Trump na Amurka da hannun shi a jinanan al'umma, dole ya ji tsoron mutuwa. Ma haɗa comment section wani shawara.
Wato bayanai ya fito daga gida Amurka wanda na matuƙar jin daɗin bayanan nan da suka fito. Idan ba ku manta ba, jiya na kawo mana labari akan yadda Donald Trump ya ƙare a cikin motan kai abinci ta jirgi wanda ake shigar ma mutane da abinci da ruwa. So inda na samu wasu sun maganganu da yawa, musamman wanda ba musulmai ba, gaskiya sun zazzagi da sauransu. So sai gashi bayanai ya fito daga gida Amurka wanda na ji daɗin bayanan nan. A 'yan ƙasar Amurka sun yi bayani guda biyu wanda sun yi magana akan abin, masana ma sun yi magana a fuska biyu akan abin, wanda idan na faɗa yanzu, kai da ka zage ni, na tabbatar da zaka fahimci duka guda biyun idan ka zaɓa. Daga cikinsu duk wanda ka zaɓa nasara ne ma ƙasar Iran. Na farko shine akwai wanda suka ce mun ai shirin Amurka ne da sauransu. To mu kalle shi a shirin Amurka, yanda a ƙasar Amurka ma wasu sun yi bayani akan hakan. Yanzu ƙasar Amurka a ce ta shirya ne domin ta yaɗa farfaganda akan maganan cewa za a kashe shugaban ƙasar su, wanda hakan zai ba 'yan ƙasar su haɗe kansu kamar yadda 'yan ƙasar Iran suka haɗe kansu a yayin da aka kashe musu jagoransu. So sai zamana hakan bai kawo haɗin kai ma ƙasar Amurka ba, ya watsa, ya zama musu abun kunya, ya wula irin ya tozarta su, ya nuna cewa ina su da suke kiran cewa sun fi kowa tsaro a duniya, sun fi kowa kaza, ina tsarin yake har a ce za a yi wa shugaban ƙasar su barazana, har ya zama na cewa sun tura shugaban ƙasar su a cikin motan kai abinci, sannan jirgin da aka saka shi ba ta nan aka ba da shi ba, aka canza mai hanya, aka ɗauke shi aka sa a ƙaramin jirgi aka tafi da shi UK. Idan ka ɗauke shi a ta wannan ma, wannan babban tofa yawu da wulaƙanta ne ma ƙasar Amurka. Sannan ka ɗauke shi a fuskan gaskiya yadda asalin rahoto ya fito, ma'ana yadda a ce ƙasar Iran ɗin ta shirya za ta kai masa hari, wanda hakan ya sa da jami'an tsaron da Trump ɗin sun tsorata ma Iran, sun tsorata da abin da ƙasar Iran za ta yi. Ya tabbata da cewa ƙasar Iran ta fi ƙarfin Amurka, suna matuƙar jin tsoron ƙasar Iran, tunda har Iran za ta faɗi za ta yi abu kuma su tabbatar su yadda da cewa za ta yi, kuma har hakan ya tsorata shugaban ƙasarsu. Wannan abu ne wanda duk inda ka ɗauka ya babban tofa yawu ne ma ƙasar Amurka. Wannan shine maganar gaskiya. So ko wanda suke magana ko wanda ya zagi da sauransu, ya kamata fa ku fahimci wannan abun. Ita gaskiya gaskiya ce, gaskiya ɗaya gaskiya ɗaya ce, ko kaki ko kaso ba za ka iya canza mata suna ba. Wani abun da ya zo ya faru, kai ka sani, ni na sani. Idan za ka mu ajiye komai, a ajiye addini, a ajiye komai, ka san cewa ƙasar Iran ita take nasara akan wannan abun, sannan kuma ita take da gaskiya akan wannan abun. So dan ka zo ka yi zagi ko ka yi mai baya kwata-kwata abu baya daga cikin ko masu yi fa baya daga cikin abin da zai dame ni gaskiya. Wannan shine maganan gaskiya. So na ji daɗin yadda gidan Amurka suka zo suka yi bayani akan wannan abun, wanda ina ganin sa nace ya kamata a ce na zo na ƙara bayani akai, saboda bana reply ma masu zagi, amma wannan nace ya kamata a ce na yi bayani ga waɗanda ba su fahimta ba. Sai ku je ku duba a gidajen rediyon su da gidajen TV su abin da su suke sakawa da karan kansu, ba wai mu da muke kawo gaskiya a kowane lokaci ba. Allah ya sa mu dace.